Masu kallon shirin Ina Kwana a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannan ku da jimurin kasancewa da gidan talabijin na Mahasa. Sunana Muhammad Awal Suleiman ke muku lale marhaban a yau Litinin 10 ga watan Maris shekarar 2025 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. A yau muke marabtar ku cikin shirin namu na Ina Kwana. A hannuna na dama ina tare da Baba Halliru Adamu Gwangwazo. Baba Halliru, barka da safiya.
Barka ka dai Malam Awal da masu kallon mu da sauraro a cikin shirin Ina Kwana, da fatan ana ibada cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
To Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amin amin, Malam Awal.
Ka san a irin wannan rana ta 10 ga wata ake fara tashe a ƙasashen Hausa a tarihi ma.
Haka ne fa. Gaskiya ne.
Amma ban sani ba, zamani an tadda zamani wannan karan.
Eh.
Za ka ga da yadda mutane kan fito a fita a yi tashe domin faɗakarwa, domin a nusar da mutane dangane da wani abu.
Da nishaɗi ma.
Eh, tunda ka ga ai tashe saƙo ne, waɗansu da ke iya zaunawa su ƙirƙiri wani abu don a aika wani saƙo ga waɗansu jama'a.
Ga waɗansu jama'a.
Ka ga za ka ga an saka gwauro a gaba.
Gaskiya ne.
Eh, ko ka ga an saka malamai a gaba. Ko a saka tsofaffi a gaba. Yawanci za ka ga dama da gwauro da malamai da tsaffi za ka ga ana Gwauro, yauwa, gwauro tashi gari.
Ana sa a gaba. Tashi gari ya waye.
Azumin ma gaba ɗaya ake masa.
Eh, shi ai tun farko ne dama na lako ne, ka san ya ɗaga tuta.
Eh, shi
Kamar mu a nan tarihin ƙasar Kano.
Eh.
Na lako na ɗaga tuta, in ya ɗaga tuta kuma zai ba da dama a yi wa gwagware kiɗa, a yi musu zambo, a yi musu barkwanci ba tare da tashin hankali ko faɗa ko yamutsi ko ƙwacen waya ko faɗan daba ba. Wanda su ne ai Yauwa, to ai su ne suka zo suka lalata al'amarin tashen.
Zaune lafiya.
Ya sa ma duk shekara yanzu aka ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba da gargaɗi cewa ko a haƙura da shi ma baki ɗaya. Wanda kuma tsawon shekaru an ƙi zama a samo bakin zaren. Don ya kamata tsohuwar al'ada ce da ya kamata a yi watsi da ita ba.
Bai kamata a yi watsi da musamman ma yadda na bayyana cewa ana amfani da wannan harkar tashe wurin aika saƙo da harkokin abin da ba za a rasa ba.
Wajen aika da saƙo.
Tunda za ka ga waɗansu tashen za ka kama akwai wata da ake cewa ko malama ga kuɗin toshin ki, sai ta ce ban kaɗi lefe na ki ajiye min, bana bari sallah ta wuce ni. Ka san irin wannan ana A shirye take, amma dai duk da tana buƙatar kuɗin toshin nan, amma dai gaskiya ita dai sallah za ta yi.
Wato a shirye take kenan. Yauwa.
To kaga ana nuna me muhimmancin wannan ibada.
Muhimmancin ibada da kuma shi kansa toshin shi ma kuma ba a ƙi shi ba.
Wato akwai ƙanina Sani.
Yauwa.
Muka yi muna tasowa aka yi tashi irin na mai ƙiriniyan nan.
Yauwa.
Wanda muka je muka shiga wani gida na ƙabilu.
Yauwa.
Can ana ja shi ma nan muna ja.
Yauwa.
Ɗaure shi a tsakiya. Ina ganin daga nan dai ba ƙara yin tashe ba.
To ga kuma ɗan duƙununu.
Ga ɗan duƙununu.
Da ana yi, yauwa.
Ana amfani da irin waɗannan damammaki ana aika saƙo.
Ga kuma wanda ake shiga gida a riƙa cewa masu gidan nan bacci kuke ko sallah?
Eh,
In bacci ne ku tashi domin Allah.
Haka.
In sallah ce in kun idar kwa bamu. Eh.
Kaga ana koyar da kyauta.
Sosai sosai.
Amma yanzu kaga abin ya zama abin da ya zama.
Kuma an haɗu masu tashen ma ana yin kura ta ci kura ai.
Eh.
Ma'ana wanda ya samo kuma
A'a, wannan kuma ai ƙwace ne.
Wanda suka fi ƙarfi sai su ƙwace wa ƙanana.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Masu kallon mu sai a gafarce mu, yau gashi mun faro shirin na Ina Kwana a ɗan makare sakamakon tutsu na na'ura da abin da ba a rasa ba. Gafarce mu, na ganin Allah ya yarda yanzu za mu ɗora cikin shirin na Ina Kwana ka'in da na'in. Kamar yadda muka saba, shirin yana farawa ne da bitar muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Haka ne.
Wanda wannan labarin da za mu ɗauko yanzu kusan ba ma yau ya fara bayyana ba, amma batu ne da lokaci bayan lokaci ake ƙara ɗauko shi.
A sabunta shi.
Na durƙushewar masana'antu a arewacin Najeriya, inda an bayyana kamar a jihar Bauchi akwai masana'antu 15 waɗanda daga ana ganin shekara 15 baya suna nan, amma yanzu babu ko ɗaya.
Subhanallah.
Kamar jihar Kaduna, jihar Borno, uwa uba kuma jihar Kano. Wanda jihar Kano ke da unguwa sukutum babu komai a wurin sai masana'antu.
Unguwanni ma.
Unguwanni ma za a ce.
Sharaɗa, Challawa, Tokarawa, Bompai.
Ƙwarai kuwa. Haka da Bompai.
Eh, duk unguwanni ne da aka yi su saboda masana'antu, sai dai waɗansu ci gaban sun sake tarar da masana'antun a wurin.
To waɗannan an nuna cewa abubuwan ƙara ci gaba suke na taɓarɓarewa al'amura. Kamar a jihar Bauchi, wani abin da ya bani mamaki shine da akwai wani gandun daji na Ballebura. Wato gandun daji ne wanda ake zuwa yawon buɗe ido, Gwamnatin jiha tana samun kuɗin shiga, akwai kamfani na yin kwanon rufi, akwai kamfani na sarrafa nama wanda a lokacin ana yanka shanu 250,000, ba dubu ba, shanu 250 a wannan kamfani.
A kullum kenan.
A kullum. Lokacin Malam Isa Yuguda, domin sarrafa dambun nama ana sayarwa ka rundunar sojojin Najeriya da ke kai wa sojoji da ke fagen daga. Amma fa wannan gaba ɗaya ya zama tarihi. In ka zo jihar Kaduna nan ma ka je wasu wuraren sai ka ga
Masaƙu ne yawanci su.
Sun zama tarihi, wuraren sun zama kufai. Akwai ranar da ni ganau ne ma ba jiyau ba, na shiga Sharaɗa. Duk tsayin nan nawa baba, ai na ga ciyayi sun fi ni tsayi.
Subhanallah.
Eh, to da ka ga
Masana'antu ne aka tafi aka bar su.
An bar su. Wasu ana alakantawa da matsalar wutar lantarki. Matsalar wutar lantarkin nan, waɗannan masana'antu da suka durƙushe sun sa dubban ma'aikata ne waɗanda suna ayyuka irin waɗannan wurare yanzu sun dawo ba su da aikin yi. Bari in ji ta waɗanne fuskokin ka kalli wannan batu kafin mu fara ɗaukarsa ɗaya bayan ɗaya, ko a ce gaba-gaba.
To, na farko dai ka fara kawo maganar wato su durƙushewar masana'antu a matsayin rashin hasken lantarki, wanda yana ɗaya shine ɗaya daga cikin jigo na tafiyar da masana'anta. Lantarki idan ya tsada ko kuma idan ma babu shi, to ko dai masana'anta ta nemo wa kanta hanyar da za ta riƙa samar da makamashi ta hanyar kunna janareta ko wani abu daban wanda kuma yana da tsadar gaske, ko kuma ta haƙura ga baki ɗaya ta durƙushe. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan shigo da kaya daga ƙasashen duniya wanda ana yin su a nan gida, amma mu ba mu fifita namu na cikin gidan muna saye da kuɗinmu ba. Mun gwammace mu je mu nemi kuɗin ƙasashen waje ko tsadar su, su dala ne, su fan ne, su euro ne, su riyal ne, mu tafi mu siyo kayan daga ƙasashen duniya. Wani yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yawa yawan masana'antunmu na cikin gida suka durƙushe. Saboda idan an kawo kayan da ƙasar waje za a ga cewa watakila sun fi ma na gidan arha, saboda su can a inda suka yi su suna da lantarki wadatacce, suna da waɗansu dokoki na ƙyale musu haraji, ma'ana a yafe musu ko kuma a karɓi haraji ɗan kaɗan. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa in kayan sun shigo ga inganci ga kuma rashin tsada, sai ga mutane sun fi mai da hankali suna sayan su, da haka dole ya shafi masana'antunmu na cikin gida. Sannan shi kansa a al'amarin wani abu da na lura da shi shine mutanenmu kuma sun fifita su ga a ce ma abu daga ƙasar waje yake. Ma'ana ba ka da gashin wance aka ce kana so kai kitson wance.
Ko kuma ya zama kayan wani ke burge ka.
Yauwa, yana burge ka. Kuma dama duk sanda ka yi haka, ita ƙasar da ka siyo kayanta ka ƙara mata damar kafa waɗansu masana'antun kuma ta ɗauki matasanta a cikin aikin yi. Kai kuma naka matasan ka sake durƙusar da su saboda
Abin da zai baka mamaki shine sai ka ga wanda ya karatu ya cancanta a ce in a Najeriya ne ya kai mataki na manaja ko mataki dai daga cikin waɗanda suke iya yanke hukunci, sai su tafi irin waɗannan ƙasashe da kwalinsa da komai, amma su waye gari su ne masu share-share.
Ba sha wani ma gadin gawa yake yi, wani gadin makabarta, wani wanke gawa. Akwai labari da aka taɓa bayarwa, aka ce wani an tambaye shi wai da turanci ake masa interview, aka ce, "Can you wash corpse?" Ya ce, "Yes." "Can you wash corpse?" Ya ce, "Yes." To ashe da aka je aka kai shi, ya ɗauka hotel za a kai shi ko gidan cin abinci ya wanke moɗa da ake shan ruwa.
Saboda an ce cup.
Eh, ashe gawa ake nufi.
Cups.
Sai kawai ya gan shi an turo masa gawa. Sai ce a'a. Ya ce, "To ai kai ka faɗa. Can you wash corpse? Ka ce yes." To ashe ba corpse ɗin, ba plural ɗin moɗa ake nufi ba, ana nufin gawa. To irin waɗannan hikayoyi da sauransu ana yin su da a nuna yadda mutanenmu ke gujewa ƙasarsu, su gudu su je su tafi wata ƙasa su karɓi aikin da a ƙasarsu ko da nawa za a biya su za su ce ba za su iya yin sa ba.
Wani abin mamaki ba da abin tada hankali shine arewan nan dai ita ce kullum abubuwa suke ci gaba da taɓarɓarewa idan ka dubi yadda abubuwa ke faruwa. Tun daga wancan lokacin na baya da aka fara masana'antu, zan iya cewa an banda jihar Legas da jihar Osun.
Ogun ce ai maƙociyarta.
Babu wani yanki da ya kai arewa yawan masana'antu, amma yanzu an waye gari masana'anta ma wuri ne da yara za su iya zuwa domin ganin wai yawon buɗe ido. Saboda abin ya zama tarihi.
Ya zama abubuwan da kamar wani gidan mutan da kenan. A je a gani a shi da an taɓa yin wani abu a nan gurin.
Har an kai wannan matakin.
Gaskiya ne.
Shekara nawa da karɓar mulkin kai.
To a gaskiya ɗaya daga cikin abin da kullum an zancen haka, Ana tuna masana da masu nazari da wanda suka yi bincike sun ce babban matsala ita ce mu arewan ba mu da manufa ƙwaya ɗaya. Ma'ana ba mu magana da murya ɗaya, ko da a lokacin da shugabanni masu son ɗarewa madafun iko ne suka tinkare mu. Waɗansu wuraren in an je za su ce sai an mana kaza, sai an mana kaza. Mu ko in an zo kawai abin da ya shiga aljihun waɗanda suka halarci taron shine kawai abin da yake biyan buƙata. Yana ɗaya daga cikin dalilan. Amin.
To mu je ga labari na biyu wanda abin alhini ne, ya shafi abin da ya shafi rashin tsaro. Akwai ƙungiyar nan masu rajin kare haƙƙin makiyaya ta Miyetti Allah sun bayyana cewa a cikin shekaru 2 an kashe musu shugabannin jihohi har guda bakwai.
Subhanallah.
Wadda na baya-bayan nan shi na ranar Asabar wanda aka kashe shugaban ƙungiyar a jihar Kwara. Ilori kenan. Wannan ya nuna cewa kusan ƙasa da makonni 3 aka kashe na jihar Katsina.
Subhanallah.
To me wannan yake nufi ga abin da ya shafi ma ƙungiyar tukun, mu fara kallon ƙungiyar kafin Najeriya baki ɗaya?
To ƙungiyar dai kamar da ka faɗa ƙungiya ce dandamali ne matattara na makiyayan Najeriya, Miyetti Allah na Fulani kenan, wanda kuma ta yi shura a wajen kare muradun 'ya'yanta da duk inda aka taɓa su ko rigima aka yi da manoma a ko'ina ko wani al'amari na tsaro, a za a ga Miyetti Allah ita ce take yin gaba domin karewa da kuma tabbatar da cewa ba cutar da 'ya'yanta ba. To wannan al'amari da ke faruwa abin tsoro ne. Abin da ya sa ya zama abin tsoro saboda kullum maganar masu kidnapping da ake yi za ga ana ta'allaka shi da irin waɗannan mutane masu rayuwa a daji. To kuma sai aka ce yanzu shugabannin irin wannan ƙungiyoyi su ake bi ana kashewa. To abin da zai baka tsoro shine watakila su waɗannan mutane sun jajirce ne su yaƙi wannan tsari na satin mutane a kuma nemi kuɗin fansa. Shi yasa ake bin a nemi su ɗauki ɗaiɗai. Duk da dai mu ba jami'an tsaro ba ne, jami'an tsaro su suke da bayanai ne da za su gano kowane kisa iri ɗaya ne, ma'ana waɗannan mutum bakwai da aka kashe duk tsari ɗaya aka bi, salo ɗaya aka bi, ko kowa akwai waɗansu dalilai na abun ya faru a kansa. Amma abin da ya bani mamaki ma shi wannan wai shekararsa 35. A ga ma'ana har matasa sun fara jan ragamar wannan ƙungiya mai girman gaske wadda ta shahara ba ma a Najeriya ba har ma a faɗin Afirka ta Yamma.
To ai aka ce duk inda ake so gobe ta yi kyau sai kaga an jawo matasa ana ɗora su akan
An gina matasa. Sannan kuma ka san tun da shi ya taɓa yin hadimi na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Moro a jihar Kwara. To a sake kuma bincike a ga ko abin yana da nasaba da siyasa.
Da siyasa.
Yawwa, tunda shi hular tasa ba ƙwaya ɗaya ba ce.
Haka. To muna ta'aziyya ga wannan ƙungiya kuma muna fata Allah ya gafarta waɗannan shugabanni.
Amin, amin.
Kuma kawo mana mafita a harkokin tsaro a Najeriya.
Amin.
A mu tsallaka ɓangaren siyasa, akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma ko da ke ya fara yin ministan Abuja kafin ya yi gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i yana ta yin waɗansu ziyarce-ziyarce a kwanan nan.
Haka ne. Ahmad El-Rufa'i.
Ya ziyarci Aregbesola, wato tsohon ministan cikin gida, Rauf Aregbesola, tsohon gwamna.
Rauf Aregbesola. Kuma tsohon gwamna na jihar Osun.
Haka ya ziyarce shi, ya kuma ziyarci abokin takarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsoho Tunde Bakare.
Lokacin da suka yi takara a jam'iyyar CPC.
Haka.
2011.
11, sannan ya ziyarci tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP
Atiku Abubakar.
Wannan ziyarar dama zuwa ofishin jam'iyyar SDP, ga tafiye-tafiye wurin manyan ƙasa, malamai da sauransu. Wasu na ganin kamar wannan ka tuna ko kwanakin baya da ya je rasuwar Edwin Clark, kira ga yankin kudu maso kudu da su zo a haɗa kai Yamma maso yamma domin a kwaci Najeriya.
Haɗu da arewa maso yamma.
To kusan duk inda ya je zancen da ya guda ɗaya ne, a kwaci Najeriya.
Sosai.
El Rufa'i na daga gaba-gaba cikin waɗanda suka tallata wannan gwamnati mai ci a yanzu. Yanzu kuma gashi ya fara bi yana zuwa wurin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa da harkokin gudanarwa na mulki, yana cewa a zo a haɗu domin a kwaci ƙasar. Ban sani ba, baba ɗan jarida ne kai, amma lokaci kakan yi leƙe-leƙe kai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ban san me ka leƙo ba.
To, kamar yadda ka faɗa, waɗannan ziyarce-ziyarce ko ina ya shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya je yana yin magana ta haɗe kan ƙasa da kuma ceto ƙasa. Duk sanda aka ce a ceci wani abu, to wannan abun ya shiga wani hannu da ake maguza shi kenan. Ma'ana yana nuna kamar Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali da Da ya kamata a kuɓutar da ita. Kuma kamar yadda ka ce, yana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba da suka tabbatar da kafuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shattima. Ma'ana ba zancen Muslim Muslim ticket, wanda ana zato ma yana ɗaya daga cikin abin da ya zama masa ɗan zani mai wayan ɗaurawa. Ma'ana lokacin da mai girma Bola Tinubu ya ba da sunansa daga jihar Kaduna a bashi minista, aka fake da cewa an samu waɗansu bayanan sirri na jami'an tsaro da suka nuna bai kamata majalisar dattawa ta tantance shi ba har ya zama minista a tarayyar Najeriya. Kuma ziyarar da ya kai musamman ga Tunde Bakare da Rauf Aregbesola ba su zo min da mamaki ba, ko kuma su ne za a ce sababbin al'amura a rayuwarsa. Amma kamar ziyarar da ya kai wa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, wanda ya san menene asalin siyasar Nasiru Ahmed El Rufa'i kuma su waye iyayen gidansa a ƙasar nan, ai ba su wuce marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ba da shi kansa Wazirin Adamawa a Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya. Atiku Abubakar yana shugaban a majalisar koli ta tattalin arzikin Najeriya a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa daga 1999 zuwa 2007. Shine ya tabbatar El Rufa'i ya zama shugaban hukumar nan mai kula da kadarorin gwamnatin Najeriya da ake kira BPE, wanda a ƙarƙashin ta yawanci aka ce fanar da kamfanoni da ake ganin a gwamnatin tarayya ta gaza wajen tafiyar da su, irin su Nitel da daga baya aka mai da su, aka yi NCC ɗin suka fito, aka samu kamfanonin sadarwa nauyi Aka da GSM da sauransu, da sauran kamfanoni masu ɗimbin yawa su Nigerian Airways da sauransu, da su Post da sauran waɗanda waɗansu ba za mu iya tuna da su yanzu ba.
masu zaman kansu.
Duk a ƙarƙashinsa aka aiwatar da wannan a gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo. To kuma daga bisani sai aka ga sun ɓata. Na farko dai ya bar biyayyarsa ga Atiku ya koma ga shi Olusegun Obasanjo. Da aka zo kuma aka bar gwamnati ga baki ɗaya, aka shiga waɗansu gwamnatoci, ya ci gaba da sunsunar waɗansu wuraren. Duk da lokacin da ya ministan Abuja ma, kafin ya zama ministan, sai da wani kalaminsa ya yamutsa hazo a da'irar siyasar Najeriya, don sai da ya zargi sanatoci a lokacin cewa kowannensu sai an bashi kaza yake da ya tantance wanda aka ba da sunansa ya zama minista. Wannan abun ya yamutsa siyasar Najeriya sosai. Allah ya ƙara wa Profesa Jibril Aminu lafiya, yana nan da ransa. Shi ya kama hannun Nasiru El Rufa'i ya kewaya da shi gidajen sanatoci guda 109 na Najeriya, kafa da kafa fa, ba wai a waya ko a social media ba, ko ina ya je ya ba da haƙuri, saboda Obasanjo na matuƙar ƙaunarsa, yana so ya sa shi a gwamnatinsa, amma ga wannan zargi da yau sanatoci.
To su kuma ba za su tunda lokacin majalisa ce ta gaske.
Ta gaske.
Ba majalisa ce waɗanda za a iya cewa kusan yanzu abin da shugaban ƙasa yake so shi suke yi.
Yau ba 'yan anshin shata ba ne. Za a iya cewa a lokacin.
Ka san ina ce an anshin shata sai a ga kamar na haɗa su ne musu kuɗin goro, amma yanzu sai mu ga kamar majalisar ta zama dai.
To kana ji ko? To waɗannan abubuwa na Nasiru Ahmed El Rufa'i duk in aka duba su a matsayin shimfiɗa, a matsayin salansa na gogayya ko kuma na hulɗa da jama'a, da irin matakan da ya ɗauka sanda yana ministan Abuja, alal misali na rushe-rushen wurare waɗanda waɗansu sun yaba masa saboda suna ganin in ba dan shi ba da Abujan ta yamutse ta zama kamar yadda Lagos ta Cunkushe ta yawwa, aka rasa yadda za a yi ta, aka ce dole a samu sabon federal capital.
Majagule.
To abubuwa ne da yawa dai game da tattare da El Rufa'i.
To Allah ya kyauta.
Amma yanzu magana ita ce haɗin kai yake kira kullum, kuma wataƙila in mutum baya gwamnati ya fi samun dama ya riƙa ganin kurakuranta, tunda an ce na zaune Yawwa.
gwanin kokawa. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya bada iko idan Allah ya nufi akwai ƙara samun damar.
Wataƙila Sabuwar maja za a yi.
To mu je ga labari na gaba kuma na ƙarshe a wannan zango, shine batun kasafin kuɗi da abin da aka ware wa wato ma'aikatar mata. Tun da dama haɗawa ake da ƙananan yara, amma dai yanzu ma'aikatar mata. Wato wani abu da zai baka mamaki shine kaf jihohin Najeriya 36 babu wata jiha da ta yi wa wannan ma'aikata kasafi da ya kai kaso 2 cikin 100. A jihohin arewacin Najeriya ma kamar jihar Katsina, Adamawa, Sokoto da Borno, Taraba da Kaduna da Bauchi, to su ne suka ba da kaso 1 da 'yan ɗigon, yawanci kaso 1.7, kaso 1.8.
Wato su suka yi ƙoƙari.
Su ma suka ɗan taɓuka. Amma kamar jihar Kano, jihar Lagos, Ogun, kamar jihar Lagos ma 0.2 ta bayar.
Jihar Kano, jihar Katsina, Kwara da sauransu gaba ɗaya za ka ga abin da aka bayar sifili da ɗan ɗigon. Me wannan yake nufi da harkokin abin da ya shafi ma'aikatar mata da walwalarsu a Najeriya?
Wannan ya nuna cewa yawa-yawan masu madafun iko ba su damu da abin da ake so a ɗabbaƙa game da ci gaban mata ba, musamman a wannan zamani. Ko kuma su matan sun ja baya, sun saki ɗan abin da ake ba su na ƙananan mukamai ya ishe su, ba sa son ma su gogayya da maza a fagen riƙon madafun iko. Sannan kuma su ne in har sun hawa na mukamai za su iya ba da gudunmawa wajen yin kasafi mai kauri wanda zai tallafi rayuwar mata, musamman a wannan wata da ake bukukuwa na kare hakkin mata da kuma walwalarsu a faɗin duniya. Idan da mata suna da madafun iko sosai, wataƙila za su ba da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da cewa to kasafin kuɗi fa muhimmin al'amari ne wajen tallafin rayuwar mata, musamman jarin nan da ake ba su. Saboda an yarda duk mace in ka bata ɗan ƙaramin kuɗi to za ta iya juya shi ya zama mai yawa.
Ai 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 baba, cewa aka yi duk abin da ka baiwa mace to nan ko shi take ta ninninka ta baka shi a matsayin wani abu mai girman gaske.
To kaji. Sannan kuma dama yawa yawan nauyin gidaje na aure yana kan matan nan. Da haka ya kamata a ce ai an ƙarfafe su, an tallafe su, an kuma tabbatar da cewa suna samun tagomashin da su ma za su ji cewa su 'yan Najeriya ne. Amma yawan jihohin nan kaga abin ba haka ba ne.
Sai dai kamar har yanzu akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi ɓangarori da yawa. Mutane sukan yawan ba da misali da tsohuwar ministar na ga albarkatun mai ne da Zani Alisa da yake, wacce kaga akwai rigar mama da wadda aka samu na lu'ulu'u da zinari aka je aka siyo. Maimakon kaga a ce ta samu wannan damar ta dubi yan uwanta mata a ga yaya za a yi wannan batu da ka ɗauko na ba su dama. Ka duba abin da ya faru kamar da ita minista wadda lokacin farkon hawan shugaba Tinubu ya ɗauko ta, Betta Edu. Ka duba irin su Sadiya da sauransu, Umar Faruk, abubuwa dai badakala wadda da sun samu dama kuma sai ka ga su ma sun buɗe bakin aljihunsu kawai suna ta zubawa.
Umar Faruk. Gaskiya ne.
To kana ga irin waɗannan abubuwan zai iya baiwa mazan ƙwarin gwiwa ganin cewa shin matan za su iya kuwa?
To a gaskiya waɗannan da ka faɗa ai za a iya ƙirga su a 'yan yatsu.
Na'am. Wato kenan akwai waɗanda kuma sun
Yau akwai waɗanda su kuma ai sun yi aikin lami lafiya.
Kamar irin su Dora Akunyili.
Su irin su Marigayiya Dora Akunyili da irin su Aisha Dukku alal misali, irin su Professor Rukayya Rufa'i da irin su wannan 'yar Kaduna nan da ta ministar kasafin kuɗi a ƙarshen gwamnatin Muhammadu Buhari.
Aisha Dukku, eh. Farfesa Rukayya. Hadiza Bala? Ba Hadiza Bala ba, eh.
A'a, ba Hadiza Bala ba. Sunanta ne ya shige mun duhu, amma dai ta yi ƙoƙari sosai a ma'aikatar kasafin kuɗi.
Eh. To ga, ga, ga kuma wadda ta riƙe ai harkokin kuɗin ma baki ɗaya. Ngozi Okonjo-Iweala.
Okwela. Ka gani?
Eh.
Ka ga duk sun yi iyaka ƙoƙarin su. Sannan an yi shugabannin jami'o'i irin su Dr. Laraba Abdullahi daga Jama'are, wadda ta yi shugaban jami'ar Abuja.
Ga Aisha Batulu.
Ta ma yi minista.
Eh, ga Aisha Batulu.
Ga Aisha Bature yanzu ita ma
Ta riƙe Jigawa kuma ita ma ta zamo kamar zakarar gwajin dafi.
gwajin dafi.
To kenan dai abin da za a ce shine matan nan su riƙa yin koyi da irin waɗannan nagarin.
Ka gani?
Ya zama cewa kansa sa buƙatun kansa da ƙyale-ƙyale.
Yawwa, na garin. Yawwa, kuma in wannan za a duba, Malam Awal, ai maza kuma da suka wawure kuɗin Najeriya su nawa ne? Ai su ba sa ƙirguwa, suna da yawa.
Na'am.
Sai ka cika tirela da su sau nawa.
To Allah ya kyauta.